Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan mun gama waya da ita na ji raina ya ɓaci, sai a lokacin na gode ma Allah da ban goge lambar shi ba a wayata. Kira ne har sau biyu bai ɗaga ba, sai na tura mishi saƙo masu zafi na kashe wayar. Dan na san zai gani da safe in ma kwanciya ya yi a lokacin. Hakan ya sa na ɗan ji zafin da nake ji ya rage min, da ƙyar barci ya ɗauke ni a ranar. Har na rufe ido sai na waje wayata yana ƙara, na ɗauka a zatona shi ne ya ga saƙona ya kira wayar. Sai dai ba lambar da ya kira ni da ita ba ce. Na ce, "Uhum, ina jin ka. Na ji an ce haka ake karɓar kiran wanda baka sani ba." Na ce da muryar Yusuf ɗin na ce, "Yayana, kai ne? Na ɗauka wani ne." Ya ce, "Ni ce, ina jin dai ruwa bai sa ki cin zazzaɓi ba." Dariya ne na ce, "Ai na watsa ruwan zafi a jikina." Ya ce, "Good, dama na kira ki ne don mutumin ki ya karɓi lambar ki a hannuna. Na san zai iya kiran ki, kada ki biye ma halin shi don Allah. Dan ban san abin da zai kira ki ya faɗa miki ba, ko da yake ya ce akan maganar Hajiya Mama zai kira ki ya ji. Don Allah." Na katse shi da faɗin, "Ai ya kira ni ko har mun yi tsiyar shi. Ya ɗauka kowa nema yake a gare shi koyaushe, ni kuma na wanke shi tas." Da ƙarfi na ji ya ce, "Haba don Allah." Na ce, "Wallahi." Na kwashe komai na faɗa mai, har text ɗin da na tura mai mai zafi. Ya ce, "Amma baki kyauta ba wallahi." Na ce, "Saboda me zai min haɗi?" Ya ce, "Khadija, kin san kuwa ke ce muke son ki zama weapon ɗinmu wurin yaƙar buzuwar nan gaba? Don Allah ki dinga sassauta harshen ki gare shi." Na ce, "Wa? Ni? Ina ruwana da shi da zan zamar muku makami a gare shi da buzuwar shi?" Dariya ya ce, "Ke ko kike da shi Khadija? Ke kike da komai da za ki yaƙar mana buzuwa. Dan kin cancanci yin hakan." Ni ɗin yayana? Ya ce, "Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai idan mun haɗu zan miki bayanin yadda za ki gane." Na ce, "To shi kenan tunda haka ka faɗa." Ya ce, "Ba ni na faɗa ba, umarni ni ma aka bani kan haka." Ya ce, "Sai dai idan mun haɗu ɗin zan miki bayanin komai." Na ce, "Allah ya kai mu, ina sauraron ka." Da haka muka yi salama da shi, ya bar ni da tilin tunani a zuciyata. Da safe Zara ce ta bugo min ƙofa, jin bugun ƙofar na tashi na buɗe. Na buɗe ɗakina, tana tsaye a ƙofar ɗakin nawa, ganinta tana son shigowa na bata hanya ta shiga daga ciki. Tambaya ta tai ko da safe zan fita, na ce, "Ai ke ma kin sani, yanzu haka shiri nake yi kada in makara." Take cewa da ni za ta fita amma wai za a kawo mata saƙo, shine take son in karɓa. Na ce, "Zara, fitan kuma za ki yi yanzu?" Ta yi ɗan guntun tsaki tana faɗin, "I, wani friend ɗina zai yi tafiya nake son in je mu yi sallama da shi." Zara, ba za ki yi wa kanki faɗa ba ki zauna ki yi abin da iyayenmu suka kawo mu yi ba? Wannan ɗabi'a da kika ɗauko bai da amfani gare ki nan gaba. Ta ɗan yi murmushi ta nufi wurin da ta ga na ajiye plate ɗin abinci da tukunya tana buɗe wa, bayan ta buɗe ta ɗauko tana dariya ta ce, "An faɗa miki yadda baki san yanda ke ba kya son wayewa haka kowa yake yanzu, da an ganki kamar mai wayewar kai." Ya ce, "In dai irin wannan wayewar ce, kada Allah ya nufe ni da yin shi. Ina neman tsarin Allah ga irin waɗannan ɗabi'ar naku. Allah kuma ya shirye ku ku gane gaskiya." Ta juya ta dubi Irish a plate ta zauna ta fara ci, ni kuma ina ta shiri na. Na ce, "Ki yi ki gama, kada ki makarar da ni a nan dan ba na son in makara." Ta yi murmushi tana kai abincin a bakinta, sai da ta haɗe ta ce, Wannan halin naki na ina kika fito karatu, ina za ki karatu sai ke Khadija. Kadi, look at you, me kika rasa? Ke kanki jarin kanki ne amma kin tsaya kina wahal da kanki haka. Har kina wani girki tun da safe kamar wata matar aure. Amma wai ke nacin karatu sai wahala kike haka. Wallahi da za ki yarda akwai wanda zan haɗa ki da shi. Cikin kwana 2 kin yi clean. Ke ba kya ɗaukar misali a gurina ne Kadi? Da haka nake? Amma yanzu ga ni nan tun da hanya ya buɗe min, me na rasa na rayuwa a tare da ni? Amma ke ga ki da abin kawo kuɗi kina ta faman ƙunshe shi a jikinki. Ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. Ni dai ina tsaye ina mata kallon mamaki da huɗubar shaiɗan da take min, har ƙuryar ɗakina ta ɗauka nasihar ta yana shiga ta ne ganin yadda na tsaya ina kallon ta. Ta ce, "Ina son ki fahimci wani abu. Tsarin rayuwa yanzu ya canza.
Ki shigo kawai a dama da ke yarinya. Na ce cikin murmushi, Zara, ba ki fahimce ni ba, ba tsarin rayuwata daban yake da naki. Ban sanya ma zuciyata kwaɗayi ko son jin daɗi a kowane irin yanayi ba. Don haka kada ki yi tsammanin guntun huɗubar ki zai yi tasiri a kaina. Ni da kika gani nan ina da mutunci na kuma na san ciwon kaina da na iyayena. Kada ki yi tsammanin ƙananun ƙwarin da kike bi za su iya ruɗata da wani abun. Shi jin daɗi lokaci ne, idan lokaci ya yi sai in ji, amma ba ta hanyar wulaƙanta kai ba, yadda kuke yi ɗin nan ba. Ke ma idan da za ki ji shawarata da kin watsar da wannan rayuwar, kin rungumi abin da ya kawo ki Abuja. Su kansu mazan da kuke bi, ai da karatun suke amfana yanzu. Ban ce miki ban da saurayi ba. Sai dai in gajarce miki, ni in dai zan yi mai tsafta da sanin ciwon kai zan yi, amma ba na kwanar gida irin naku ba. Baki Zara ta taɓe min tana dariya, ta saba da nasiha ta kullum, wanda ita a ganinta ni har yanzu ban waye ba, ban san ciwon kaina ba, ban san ta kan duniya ba kuma. Na ce ki yi dariya, amma ni idan zan faso gari ba irin waɗannan ƙananun ƙwarin masu gurɓata rayuwa zan tsaya dubawa ba. Sai wanda ya san kanshi da mutuncin kanshi. Ta miƙe bayan ta gama ci, dama ina magana ina kallon agogo ne kada in makara. Ta ce ina son ki fahimce ni, a yanzu ba a samun irin waɗannan mazan da kike hasashe. Kin ga kuwa za ki sha wuya wurin neman su. A naki ganin kenan Zara, amma muna nan da ke za ki ce na faɗa miki wata rana. Ta miƙo min key ɗinta na ce kenan yau ma still down. Ta miƙo min key ɗinta na ce kenan yau ma till down zaki. Ta ce yo me za a fasa kuma. Ta fita, na rufo ƙofa ta muka fito tare da ita. Titi muka raba hanya, tana neman lift, ni kuma na nufi cikin makaranta ina mamakin wannan rayuwa da Zara ta ɗaukar ma kanta. Ita ma 'yar Minna ce, kuma ta dalilin haɗuwar mu kenan da ita. Don ko a Minna ma ba unguwa ɗaya muke ba, su suna zama a Cancaga ne, ni kuma muna tsakiyar gari. Kasancewar mu 'yan gari ɗaya ya sa muka zama kamar 'yan uwa da ita. Da farko halinta mai kyau ne kafin idonta ya buɗe da bin mazan Abuja. Sai lokacin muka raba hannu da ita, amma hakan bai sa mun daina kula junanmu ba kamar baya. Sai dai ban taɓa yarda na ci abin da take samuwa ba daga gurin yawon banzanta ba. Tun abin na damunta har ya zo ya daina damunta, ta daina bani. Sai wannan da iyayenta suka ƙulla suka aiko mata yanzu. Tana ganin ta fi ƙarfin shi ita shine ta kawo min in yi amfani da shi. Tun asuba yake tayar da ita ta tashi ta yi sallah, amma tana kwance tana barcinta har ya gaji ya tayar da ita da ƙarfin tsiya. Ta zauna tana matsattsake ido alamun barcin bai ishe ta ba. Har lokacin yana ganin ta tashi ne ya sa shi fita daga ɗakin. A zaton shi za ta tashi ta yi sallah. Ya fita zuwa ɗakin motsa jikin shi da yake duk safiya, inda kuma yake ajiye wasu kayan amfanin shi. Jiya a nan ya bar wayar shi yana canji. A nan ya bar wayar shi yana caji, ya je ya kwanta yana tunanin rashin son ibadar da ba ta yi. Ya gama komai na motsa jiki da yakan yi da safe, ya wuce zuwa inda wayar shi yake jone. Ya ɗauko ɗin. Ya ɗauko shi shine takanas. Sai 8 yake buɗe waya da safe. Buɗe wayar ya sa saƙon da suka taru mai shigowa ya gane su, wanda farkon buɗewa nawa ne ya shigo da farko. Mamaki ya dan ba suna sai lamba. Ga dogon saƙo kuma da mai shi ya turo mishi kamar kada ya karanta. Tunda bai san mai saƙon ba, sai kuma wata zuciyar ta ce da shi karanta ka ji mana abin da saƙon ya ƙunsa, ƙila mai amfani ne gare ka. Fara karanta saƙon ne ya ji ran shi ya ɓaci. Dan ya fahimci inda saƙon ya fito don ganin farkon rubutun nawa kamar haka. Mijin buzuwa, a zatonka za ka iya raba ni da Hajiya Mama ne ko ka zubar min da mutunci na da take gani? Ka yi kuskure wallahi kuma ka yi ƙarya. Dan bakina da naka ban faɗa maka Hajiya Mama tana gida an mata rasuwa ba. Ga wanda ya san mutuncinta, ga wanda ya san mutuncinta ya san darajarta na faɗawa, shi da ya tambaye ni ko ina da labarin su, ba kai da buzuwa wacce ba ta da daraja da galihu ta sa ka zubar da matanka ba, da 'ya'yanka da kowa naka, kana ganin tsohuwar buzuwa tana maka ruɗi da huɗubar shaiɗan kullum. Kai bari ma ka ji, wallahi wannan buzuwar ta zubar ma da ƙima da komai naka a idon duniya, inda ƙiri-ƙiri ta mai da kai mijin Hajiya. Ga mutum har mutum amma bai da ta cewa saboda mace, macen kuma buzuwa wacce bata san Allah ba. How dare you, kai da mace bata bari ka zauna da ko matar sunnarka ba.
Har kake da bakin yi min haɗi a wurin mama? Jikin shi har rawa yake yi da yake karanta text ɗin. Kasa kai ƙarshen rubutun ya yi. Ɗaki ya nufa da sauri da zumma ya shiga ya wanka ya fita ya sami Yusuf shi da ya ja mishi raini da wulaƙanci. Wurin 'yar ƙaramar yarinya har ta iya turo mishi text ɗin banza haka. Sai ya yi magani na a garin nan, sai ya sa na raina kaina. Me nake da shi, me nake taƙama da shi da zan iya yi mai cin fuska haka? Ina aibanta shi shi da matar shi. Wa ya faɗa min magana? Waye ya faɗa min maganar da suka yi da Hajiyar Sajiya ne? Za ta faɗa min kowa. Komai dai menene, ko ma dai menene, sai ya raina min wayo, sai na gane ban da wayo a garin nan. Duk inda na shiga sai ya tono ni a cikin garin nan ya yi min wulaƙanci. Sai dai yana shiga ɗakinsu kuma sai ɓacin ran nashi ya ƙaru. Ganin Nafisa kwance tana baccinta hankali kwance. Ran shi ne ya ƙara ɓaci ya tuna abin da na ce a text ɗin. Bai san lokacin da ya isa wurinta ya kai mata mugun maka a tsakar bayanta ba. Ta miƙe firgigit tana faɗin, "Samad, me na yi maka?" Tsawa ya taka mata ya ce, "Wannan abin zai haɗa ni da ke. Ke sai yaushe ne za ki riƙe ibada a zuciyarki ne?" Ya ja tsaki ya shige wanka. Da sauri ya watsa ya fito, ranar ya fito bai wani ɗauki dogon lokaci ba. Ya shirya ya fita daga gidan, ko da ta fito ta samu baya gidan. Tun a mota ya kira Yusuf yana faɗin, "Kana ina ne yanzu?" "Ga ni a gidana," ya ba shi amsa. "Ok, ka jira ni, ga ni nan zuwa yanzun gidan." Ya ce i. Ya ce iye. Mamaki Yusuf ya ji yana tunanin me zai kawo Samad gidan shi a wannan lokacin haka. Dan ƙa'idar shi ne sai 8 yake fitowa ko 8:30. Ware hannu ya alamun shi ya sani, ya miƙe ya shiga wanka kada ya yi mishi giri. Kada ya yi mishi masifa. Yana shiri ya sake bugo mai waya, ga shi a ƙofar gidan shi ya fito. Ya ƙarasa ya fito ya same shi don ko direba bai fito da shi ba. Yusuf ɗin na ganin haka ya nufo gidan nashi. Ya fito ya same shi. A nan ya buɗe mai mota ya shiga ya rufe, sai ya ɗauki hanya ba tare da ya san inda za su nufa ba. Sai ya ga ya miƙa mishi wayar shi, duban wayar yake da mamaki yake faɗin, "Na me wannan kuma?" "Ka duba mana." Cewa fuska a ɗaure ya karɓi wayar ya fara karantawa a hankali. Yana sakin murmushi ya gama yana miƙa mai wayar ya ce, "Kai, amma wannan yarinyar ta kai jaruma wallahi. Haɗuwar zai zama abin sha'awa ga mai kallo." "Mene ka ce? Yanzu kai baka ga abin jin haushi ba a nan?" Ya ce, "Ban gani ba, sai ma wani abun da na hango na daban tsakaninka da Beauty ɗin." Yau sai na nuna mata ita ba kowa ba ce a garin nan. Sai na wulaƙanta ta a garin nan. Dariya ya sosai ya ce, "Da kai ma kanka wallahi, da ka tozarta kanka kuwa. Wai kai ko ka ga yadda kuka yi bala'in dacewa da yarinyar nan kuwa? Wallahi ni abin naku burge ni yake idan kuna yi, har wani daɗi nake ji. Me kake nufi ne wai?" Ya ce, "Abin da idona ya hango min mana. Ai kai sai dai fatan alheri, amma zancen ka ci mata ma mutunci bai taso ba. Ka je ka tozarta ta duk ba wannan ba a tsakaninku. Ku kaman ba duk babu wannan a tsakaninku. Ko ka manta da hikimar Hajiya na haɗa ka da wannan yarinyar ne? Ko kana nufin kai baka gane hakan ba? To bari ka ji, Khadija ita ce za ta iya fitar da kai daga zargin da ake maka na cewa Nafisa ta gama da kai, da cewar da ake saboda ita ka kasa zama da Fati. A kan wani dalili za ta fitar da ni? Ta yaya ɗin za ta fitar da ni?" Ya ce, "Mu je zuwa nan gaba za ka sani idan lokacin hakan ya yi. Yanzu ina za mu ne? Ka ɗauko ni tun da safe haka." "Wurinta za mu in gwada mata ita ɗin ba kowa ba ce." Ya kwashe mai da dariya ya ce, "Ta zama kowan kenan tunda har za ka iya biye ma shirmenta na mata." Bai ƙara magana ba sai juya kan mota ya zuwa ofis ɗinsa ya shige, bai tsaya jiran Yusuf ɗin ba. A nan Malam Musa direba ya tsayar da shi yana faɗin yana da magana da shi na sirri da yake son su yi a tsakaninsu. Ya ce da Malam Sani ɗin, "Wani abu ya faru ne?" Ya ce, "I to, sai dai magana na son sirri gaskiya." Ya ce da shi, "Babu damuwa, ka same ni a gida da yamma idan mun tashi." A haka suka bar zancen da Malam Sani ɗin, sai dai ya bar shi da tunani a zuciyar shi. Ko akan me yake buƙatar keɓewa da shi? Bai sani ba, ya san dai abu ne mai mahimmanci sosai. Shi ko gogon a cikin ofis maganar da suka yi da Yusuf ne yake ta mishi yawo a rai. Wai za ta zama mai garkuwa akan matsalar shi da Fati da Nafisa. Ta yaya ma hakan zai faru? Nan dai ya watsar da maganar ya ci gaba da aikin da ke gaban shi. Sai dai yana yi yana tuna zancen a zuciyar shi. Kai tsaye da na fito kamar yadda na saba gidan da muke na nufa. Yau yawanci ba su da lecture, sai ƙarar kiɗa ke tashi ko'ina a cikin gidan.
Yunwa nake ji don ban tsaya na yi karin ƙwarai ba da safe. Sallah na yi sannan na fara haɗa tea na sha sosai. Sai da na ɗan huta a wurin na miƙe ina sauya kayan jikina. Na saka ɗan guntun rigar da nake zama da shi. Nake zama a ɗaki da shi. Gyaran ɗaki ne na gyara ko'ina na ɗakin, sai na ɗaura girkin dare don shinkafa da miya nake son yi irin na 'yan makaranta. Bayan na gama miya na ɗaura shinkafar, na koma na zauna a bakin katifa ina tunanin Zara, ina tunani. Zara ce ta faɗo min a rai, yau in zan lissafa kwananta 5 bata dawo ba. Zara tana ɗaya daga cikin 'ya'ya da ke cin amanar iyayensu. Don babu inda suka rage ta, don ko ba a faɗa ba Zara ta fi gata. Zara tana da gata don sati 2 bai shigewa iyayenta ba su turo mata da saƙo ba. Amma duk ta watsar da wannan gatan nata, ta bi ra'ayin kwaɗayi, abin hannun samari wanda ya rufe mata ido a yanzu, har ya kai ga ta watsar da karatunta. Ido na lumshe tare da girgiza kaina ina cewa, Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Dan yanzu rayuwa abin tsoro ce. Sai ga ta washe gari ta dawo ɗakina ta nufa don karɓar key ɗinta. Ko da ta shige ban sakar mata fuska ba, daga inda nake kwance ta tambayi key ɗinta. Na nuna mata da hannu kawai ta nufi wurin ta ɗauka. A rana na bi ta da shi tana ficewa daga ɗakin. An ɗan jima kaɗan sai ga ta ta dawo ɗakin, daga ita sai wani ɗan guntun towel da ta ɗaura iya cinyarta, tana tambaya ta wai ban rage abinci ba in ba ta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.